Rariya, rariya.
Matar aure.
Maganar da Dr. Najib ya yi da 'yan jarida san ba ta da ma'ana, saboda bai zama lallai da ni yake yi ba. Eh, mun ji ya ambaci Farida, amma ba na son mai saurin concluding cewa ga abin da yake nufi. Wannan Faridan fa tana iya yiwuwa ko 'yarsa ce, ko matarsa, ko ma mahaifiya. Bai kamata kai saurin yanke hukunci kawai kai concluding ba.
Ke, kada ki yi ƙoƙarin rufe abin da yake zahiri. Abin da yake real ainihin gashi nan kowa kan iya gani. Dr. Najib har yanzu yana kan bakansa, bai sauka ba. In fact ma son ki yake yi.
Haba, haba Habib. Ya za ina matarka ka buɗe baki ka ce wani yana so na?
Saboda ya gaya min baka da baka, baki na da nasa ya furta min haka.
Habib, a ina ka haɗu da Dr. Najib har ya faɗa maka haka?
Mafarki da na ce miki na yi. Na ce miki na ga wani ƙaton basamu da mutum ƙato yana nema in farra tsakaninmu. Ke kin ɗauka mafarkin nan? Ai ba mafarki ne ba. Wannan mutumin ƙaton ba wani ba ne illa Dr. Najib, wanda yake ƙoƙarin cewar sai ya bar duk yadda zai biya raba mu da ni da ke.
What? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har mun fara ɓoye-ɓoye tsakaninmu? Har ka fara keeping abu ba ka gaya min? Yaushe har ka je ka haɗu da Dr. Najib?
Ni ba Ni ba ni na je gurinsa ba.
Ni ban sani ba.
Ni ban je gurinsa ba. Ban kuma san cewa shi ne yake son ganina ba. Ya isa ma tukuna ma neme shi waye. Sai da na je gurin ma sannan na fahimci cewar shi ɗin ne wanda yake nema na. Shi ne. Ya isa waye shi? Who is he?
Habib, ka gani?
More reason for you kenan da ya kamata ce ka rabu da wannan mutumin. Wallahi mugun mutum ne. Mugu ne, so yake ya raba mu.
Na san da hakan. Tun lokacin da ya baki mota a matsayin kyauta, matsayin gift a birthday ɗinki, na san cewar mugun mutum ne, baya so na tsakanina da ke, so ike ya raba mu, so ike ya ruguza soyayyar da muka daɗe da ginawa, baya son mu tare. Haba.
Ok, shi yasa ko nake tunanin da za ka yadda. Da na je ni da shi mun yi face to face.
Ina?
Wurin Dr. Najib mana.
Ki ce masa me?
Haba. Haba. In haɗu da shi in gaya mishi ya daina ɓata lokacin shi, ni da kai ba za mu taɓa rabuwa ba.
Farida, Dr. Najib ɗin? Mutumin da ba shi da wani buri a rayuwarsa ba ce ya ga cewa ya shiga tsakanina da ke ya raba shi zan bari shi kenan? Cewa bari in gaya miki. Shi fa wannan mutumi gani yake cewa mu irin mu bin dace ma, ni gani yake ma fa na ɗibi dami a kala. Mu kasancewarki a matsayin matata, a'a, wannan kuskure ne, bai cancanta ba. Ni ban dace da ke ba, su irin su suka dace da ke. Mu shikenan wara gahun shikenan sai abin da aka bar mana, mu waye mu? Inda zai samu dama ma wallahi tallahi kashe ni zai ga bana duniya gabaki ɗaya.
What? Where is all this coming from? Ta ya za a yi kai tunanin wani zai kashe ka?
Saboda ya aure ki mana. In bana duniya zai aure ki, shine babban burinsa. Farida, ni ne mijinki, ke matata ce, amma shi haushi ike ji mu'amala ta da kasancewa ta tare da ke a koda yaushe.
Shi yasa nake so ka bari mai face to face. Saboda akwai maganganun da dole sai na gaya mishi, dole ni zan gaya mishi ya fahimta.
Ba zai yiwu ba da hankali na, Farida, da hankali na. Ba zai yiwu ba da hankali na. Ta yaya zan yi na wannan gaggancin, na wannan sagegeduwar? Na tura ki mutumin wannan harkan mu ce ni da shi, ki ban mu artabin mu. Count yourself out ma. Ni da shi za mu ga yadda za mu yi. Wallahi tallahi sai na ɓata masa. Who is he? Things are getting too much. And I can't take it anymore.
Barka dai malam.
Na gajiya.
Ayin lafiya.
Alhamdulillah.
Ina neman Habib Ibrahim ne.
Eh, ni ne Habib Ibrahim.
Sako aka bani in kawo ma.
Daga ina?
Daga babban kotu ta cikin gari.
Wannan ya sammaci ne na ƙara.
To wallahi shi aka ce dai in kawo maka.
Yanzu mutumin nan don rashin imani da rashin haƙuri da tawakkali kan abin nan shine ya ɗauki maganar nan ya je kai ƙara? Kai.
To Allah dai ya kiyaye.
Amin.
Sai an jima.
Na gode.
Yawa.
Farida, yanzu dubi mutanen nan. Yau idan da a ce ɗansu ne ya zo ya yi abin da ya yi, sun fi kowa maraicewa da ba da baki da cewa a yi haƙuri. Amma su ba san su yi wa mutane wannan alfarmar ba.
Me ke faruwa?
Takarda wai suka aiko ta sammaci, an kai mu ƙara kotu. Iyayen wannan yaron da Muhsin ya rutsa ma kai su ne suka kai ƙara.
Amma mu me namu, mu me muka yi? Wani abu yana iya faruwa da kowa kuma ba ma goyon bayan Muhsin.
Kuma ki dubi yadda muka marerece muka rinka ba su baki muna ba da haƙuri. Amma mutanen nan ko sauraron mu ba su yi ba. Ashe suna da wata manufa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutane kawai suna so su ci mutuncinmu ne.
Allah ba zai ba su iko ba. Insha Allah, Allah ba zai ba su iko ba. Allah ya kyauta. Kawo. Yanzu suka kira ni suke sallama da ni.
My son, na san abin da kai ba laifinka ba ne, amma ka yi kuskure. Saboda haka kar ka sake aikata makamancin irin wannan abin da ka aikata, ka ji?
Daddy, I'm sorry, ba zan sake ba, amma ka ba Mommy haƙuri.
Babu komai. Da ni da mamanka duka gaba ɗaya mun yafe maka. Amma nan gaba kar ka sake irin aikata haka. Ko da wani ya takale ka da faɗa, ka san hanyoyin da za ka bi ko ka sanar da malamai ko mu in mun dawo ka gaya mana wane yana ɓata ma. Amma yake hukunci ka ce za ka yi faɗa ba shi da daɗi, ba tarbiyya ba ce. Ka gane? You should take note and always be calm. Ko da yaushe in wani abu ya ɓata ma ko wani ya ma, kai ƙoƙari ka san yadda za ka yi. Kai amfani da hankalinka, girma kake. Ka gane, my son? Yawwa, thank you. Come on, come, come to me. Yes. So always idan hakan ta faru, ka rinka lura a ga me ya kamata a yi, ka sanar da ni. We are always there, mamanka na nan, ni ma na nan, kowa. Ka gane? Yawwa, amma in aka ce za a yi ta faɗa ɗin nan ana complain ana janyo magana, it's not good at all. At all, it's not good.
Mama, sunana Na'ima, ma'aikaciyar gidan rediyon High FM. Na zo ne mu yi magana akan Najwa.
Ina jin ki.
Mun yi aiki tare da ita kafin ta bar aiki tare da mu.
Ki fito dai ki ce mun kafin a kore ta. Ai can ma duk mun ji abin da yake faruwa, ba shasha ta dinga yi aka kore ta ba.
Mama, duk abin da ya faru ya riga ya faru, a daina dawo da abin da ya faru baya. Na zo ne don Allah ki ba mu haɗin kai, ki yi haƙuri, ki yafe mata, a daidaita rayuwar Najwa ta dawo daidai.
Rayuwar wa za ku daidaita? Ni da na haife ta ban daidaita mata rayuwa ba, sai ku da kuke aiki tare da ita?
Mama, zai iya yiwuwa hanyar da kuka bi ku daidaita rayuwarta ba ita ya kamata ku bi ba.
Don Allah kar ki ɓata min lokaci. Ni ban ga ranar shiryuwar Najuwa ba, ku ƙyale ta kawai.
Haba mama, ke fa uwa ce. Idan kika janyo ta a jiki za ta fahimce ki.
Ita ya kamata bi umarni na, ta bi duk abin da nake so, sannan in jawo ta a jiki.
To mama, ki yi haƙuri, in haka kike so, in Allah ya yarda zan kawo Najuwa har gidan nan ta baki haƙuri. Amma kafin ta zo, ina so ki yafe mata saboda wannan bakin da kike mata duk shi yake sawa take wa'insu abubuwa.
Zan yafe mata, amma sai ta zo da kanta har gidan nan ta bani haƙuri.
Insha Allahu za ta zo har cikin gidan nan ta baki haƙuri, mama.
Shikenan.
Na gode sosai.
Don Allah kama dakta godiya, ya aiko mana da tallafi kwanaki.
Insha Allah za a yi masa. Ai yana so ya muku tallafi da yawa ma masu girman gaske. Abubuwa ne suke mishi yawa.
Ku da kuke a fadar, ya kamata ka taimake mu ka shigar da mu domin a dinga tuna masa akai-akai.
Wallahi muna tuna masa. Ka san wato dakto wani irin mutum ne da yake yin abubuwan shi akan tsari. Ba ka Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Sannunku. Principal, wurinka na zo.
Ba ki gani tare da bako ba? Me amfanin sakatare da yake falo a zaune? Shi ya kamata ki samu ya zo ya faɗa min.
Ka yi haƙuri. Ban ga kowa a falon ba ne, shi yasa kawai na shigo kai tsaye. Sunana Farida Habib. Ni mahaifiyar Musin Habib ce.
Musin? Yaron da ke fasa ma ɗalibai kai? Ki je ki jira ni.
Amma principal, wannan dama ita ce Farida Habib?
Matar aure, matar aure, matar aure, matar aure.
Ai dama ku ne? Me ya kawo ku ƙofar gidana?
A'a, dama mun zo ne kan maganan nan a ba da haƙuri kan kuskuren da abin da ya faru.
Alhaji, ka daina cewa kuskure. Ya za a yi ɗanka ya ɗauka dutse ya kwaɗa wa ɗana a ka, sannan ka riƙa cewa wai kuskure? Menene yasa bai ɗauki dutsen ya kwaɗa wa kansa ba ya ji da ɗana ya ji?
Kaga Alhaji, bai kamata abubuwan yara a ce manya suna tada hankali a kai ba. Ko ba haka ba ne? Ka yi haƙuri.
To ni ba zan yi haƙurin ba, kuma da zan yi haƙuri ai ba zan kai shi kotu ba. Na riga na kai shi ƙara kotu.
To Sammaci, ba a yin haƙuri, haƙuri za ka yi ka janye maganar.
To ni ba zan yi haƙurin ba, kuma ba zan janye ba. Yadda ɗana ya sha wuya, kuma sai na wahalar da ku. Kuma sai kun ji yadda na ji. Daga nan in ya so sai ku riƙa koyawa ɗanku tarbiyya, in ya so ya daina zuwa yana fasawa 'ya'yan mutane kai.
Kai, amma dai gaskiya malam, kwata-kwata baka da tawakkali kuma baka san kaddara ba. Ina ce idan da mutunci, ai ɗan shi da ɗanka ai dukan duk naku ne, kuma aji ɗaya suke karatu.
Idan ba mutuncin ba fa, na ce idan ba mutuncin sai me?
Kai har zaka iya buɗe baki kai wannan kalaman su fito daga bakinka?
Ba ni da mutuncin sai aka yi ya. Na ce ba ni da mutuncin sai aka yi yaya.
A Nasir, dan yi haƙuri da Allah, ku dan yi haƙuri kar abin ya kai ga haka.
Haba Habib, ka ƙyale mu mu nuna mu wannan mutum, mu ma za mu iya sauyawa mu koma irinsa. Wannan zafin kan da yake da shi, mu ma muna da zafin kan nan.
Ka ga da Allah malam, idan kun gama abin da kuke a ƙofar gida ga hanya za ku iya wucewa. Na ce ga hanya za ku iya wucewa.
Ba sai ka kore mu ba, da kanmu ma za mu tafi. Zo mu tafi Habib.
To a dai duba dai, dai duba dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki yallaɓai.
Barka da.
Yes.
Ban neme ka ba kuma na ganka nan. Ko akwai labari ne?
Gaskiya akwai labari sosai yallaɓai.
To bismillah. To ai kai labaranka na san ba sa wuce labarin Habib.
Gaskiya ne yallaɓai. Ai yallaɓai, wannan karin ba ma labarin Habib ɗin ba ne. Labarin matar shi ne.
Farida?
Ita yallaɓai.
To ina sauraron ka. Me ya faru da matarsa?
Ta kowane ɓangare an samu matsala, amma laifinki ya fi yawa Najuwa.
Ke ma kina goyon bayan su kenan?
Ba magana goyon baya ba ne ba. Iyayenki ne, ai dole ki musu biyayya.
To ai bari in gaya miki. Na yi wa mahaifiyata biyayya da duk ya kamata a ce ya tana yi wa uwarta.
Na ji kin ma mama biyayya, amma kin ma wanda take tare da shi biyayya ne?
Shi fa ba ubana ba ne.
Ko ba mahaifinki ba ne, ai yana auren mahaifiyarki. Kin ga dole ki musu biyayya.
Amma ai shi bai san hakan ba.
To tunda shi bai san haka ba, ke ba sai ki abin da ya kamata ki yi ba?
Naji, to yanzu me kike so na yi?
Za mu je mu ba wa mama haƙuri.
Mama ba za ta haƙura ba. Na gaya miki cewa mama ta tsine min, kuma tunda ta tsine min babu wani sauran mutunci a tsakanina da ita.
Mun yi magana da mama, za mu je mu ba ta haƙuri. Kuma ta ce in har kika zo har cikin gida kika ba ta haƙuri za ta yafe miki.
Kawai ta gaya miki haka ne ke ma saboda ki tafi ki bata guri. Mutane da dama sun sha zuwa suna ba mama haƙuri akan ta yafe min, ta ki yafe min.
Najuwa, iyaye 'yan lallashi ne. Duk wannan girman kan da fifikan da kike yi, dole ki kaskantar da kanki akan iyayenki. Yanzu ki zo mu je mu ba wa mama haƙuri.
Yanzu za mu tafi?
Yanzu za mu tafi, zuwa za mu ki haɗa kayanki sai mu shirya mu je gida a bata haƙuri.
To, mu je.
Tunda aka ce kana son ka gani, na garzayo na ce bara na zo 'yan labai.
Haka ne. Principal, dama ina so ne in ganka saboda in san halin da makaranta ke ciki.
Makaranta tana nan kamar yadda ka santa. Ba mu da isasshen ajujuwa, sannan ba mu da ɗakin taro, sannan ga masallaci ma muna so mu gina, amma ba mu da halin yin hakan.
Ina ganin principal, wannan lissafe-lissafen naka ai suna da yawa. Me zai hana ka rubuto, in yaso sai a bawa injiniya?
To yallaɓai, za a rubuta. Mun gode, Allah ya ƙara sutura.
Amin ya rabbi. Sai kuma magana ta biyu dangane da wata matsala da ta kunno kai a makarantarka.
Kamar wani matsala yallaɓai?
Matsala na zancen ɗalibi da ya fasa wani yaro kai.
Haka ne yallaɓai, mun kira taron iyayen yara, sannan mun yanke shawarar ma za mu kore shi a makaranta domin kai ɓata mana sauran ɗaliban.
To ya kamar na ji an ce mahaifiyar yaron ta zo ta ba ku haƙuri, amma kun ce ba za ku haƙura ba.
Haka ne yallaɓai, mahaifiyarsa ta zo, sannan mun ce mata ba za mu haƙura ba saboda ya saɓa ma dokar makaranta domin kada ya gurɓata da sauran ɗaliban.
Haka ne. Principal, abin da nake so da kai shine a yafe wa yaron nan.
Sannan a koma wajen mahaifiyarsa kuma a nemi afuwarta domin ta zo ta nemi a yafe wa ɗanta ba a haƙura ba.
Yallaɓai, kana da alaƙa da su ne?
Dakata. Ba na buƙatar wani bayani daga gare ka.
To shi kenan yallaɓai, na maka alƙawari in Allah yadda wannan maganan ta mutu, za a je gida kuma a ba mahaifiyarsa haƙuri.
Da kyau. Na gode, principal. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sadiq. Ya jama'a.
Alhaji Sunusi, lafiya ƙalau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Sadiq, don Allah don alfarma annabi ka taimake ni.
Me ya faru?
Sadiq, ka gani? An turo min da an sallame ni daga aiki a kamfani. Ban san laifin da na aikata ba.
Kora kuma, Alhaji?
Ƙwarai kuwa. Kawai sai sako na gani na kora ya shigo cikin wayata.
Amma ya aka yi haka ta faru? Alhaji, ina nufin ka san faruwa baya tsami banza, Alhaji. Ka tabbatar baka aikata komai ba?
Haba Sadiq, da ni da kai fa muke aiki a kamfanin nan. Kuma dukkanmu a ƙarƙashinsa muke. Idan har na aikata wani abu, ai kai ya kamata ka sani.
Haka ne, amma ta yiwu ka san ba lalle ba ne sai mutum ya aikata laifi a inda yake aiki. Ƙila a can wani gurin ka aikata laifin ya biyo ka ya same ka a nan.
A'a, ni ban ba wani abu da ya haɗa da wani.
Tsaya ka ji. Duk da ban san me ya faru aka kore ka ba, amma dai ina da shawara ɗaya da zan iya baka.
To ina jin ka.
Ina so ka koma ka zauna kai nazari, kai tunani. Anya baka samu matsala da wani ko wata a ɗan lokacin nan ba?
A'a, babu wani abu da ya haɗa ni da wani.
Ka dai ƙara yin nazari, Alhaji.
Sadiq, na faɗa maka ba wani abu da ya haɗa ni da wani. To. Sai dai akwai mutum guda ɗaya wanda wata 'yar takaddama ta haɗa ni da shi, wanda ɗansa ya faɗa ya fasa wa ɗana kai a makaranta. Ni kuma na je na kai shi ƙara kotu. To in ban da wannan babu wani abu da zan ce ya haɗa ni da wani, Sadiq.
To ina kyautata zaton wannan shine dalilin da yasa aka kore ka a wurin aiki. Amma fa ba wai na faɗa ba ne, kawai ina hasashe ne.
Eh, gaskiya ne. Tabbas wannan dalilin zai iya zama alaƙa da shafan aikina.
Ai kai ma Alhaji ka yi kuskure. Ka san fa mutane suna iya samun alfarma a ko'ina.
Haka ne.
Ta yiwu iyayen yaron nan da ka kai ƙara suna da wata alaƙa da Dr. Najib ta kusa ko ta nesa wadda kai baka santa ba.
Subhanallah. Ai ko in dai har haka ne, zan gaggauta zuwa kotu in je in janye wannan ƙarar da na shigar.
To wannan shine abin da ya kamata ka yi. Sannan ga wata shawara.
Ina jin ka, Sadiq.
Idan har ka je ka janye ƙaran nan, to ka je ka samu iyayen yaron nan ka ba su haƙuri. Wataƙila hakan ya zama sanadiyar da za a dawo da kai bakin aikinka.
An gama. In Allah ya yarda yanzu ko zan ce aikata wannan ba da daɗewa ba. Na gode.
To ba matsala.
Yanzu ko ba
Ba matsala. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Sannu ma Musin. Sannu ma Musin.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Principal, yau a gidanmu? Ba dai an kama takardan kora ba ne.
A'a, na zo ne in baki haƙuri akan maganar ɗanki. Bai kamata mu ɗau mataki mai tsauri a kansa ba. A wancan lokacin ba mu yi bincike. Sai daga baya da muka zo muka ƙara bincike muka gane cewa ashe ɗanki ba shi da problem, wancan yaron shi ke da matsala. Don haka wancan yaron shi za mu hukunta ba ɗanki ba.
Principal, ka san me kake faɗa kuwa?
Mama Musin, don Allah ku yi haƙuri.
Zan faɗa wa babansa idan ya dawo.
Don Allah sannan ku ba ma dakta haƙuri, ban san kuna da alaƙa da shi ba.
Waye dokta?
Dr. Najib.
Me ya kawo Dr. Najib cikin maganan nan kuma?
Dr. Najib shi ya kira mu ya ce mu zo mu baki haƙuri domin shi ke tallafa ma makarantarmu. Don Allah, Maman Muhsin, ki yi haƙuri.